أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف خلق الله أجمعين، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan yini na Juma'a, da fatan Allah ya nufe mu mun yi sallan Juma'a lafiya. Sannunmu da saduwa da ku a wannan yini wanda yake shine yini na 21 a cikin wannan wata na Almuharram, a cikin wannan shekara ta 1444 hijirar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda yake daidai da yini na 19 a watan August, miladiyar Annabi Isa alaihi salam tana da shekara 2022. Muna tare da ku ne a cikin wannan shiri namu na goron Juma'a, wanda yake zuwa kowace ranar Juma'a a ƙarƙashin Munazzamatu Ihya'id Da'awatil Muhammadiyya ta wannan feji mai albarka, Mu'assasatu Anwari Ɗariƙati Tijjaniya. A wannan shiri, kamar yadda muka saba, ‘yan uwa idan suna biye da mu, maudu'in da muke tattaunawa a kai shine wato Manaqibul Khulafa'ir Rashidina, shiri da ke magana akan matsayi na khalifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda idan ‘yan uwa sun bibiye mu a karatun baya, mun yi bayani cewa maƙasudi na shi wannan shiri aslan shine ya zamo mun wayar da kan ‘yan uwa, an cire wa ‘yan uwa ruɗanin da ake samu a game da wasu daga wajen wasu masu mummunar aƙida da fahimta game da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wajen gwara kan musulmai, wajen ƙoƙarin nuna wane shine yafi wane, wane shine yafi wane cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai muka yi ƙoƙari muka tanadar wa ‘yan uwa da wannan shiri don ya zamo abin da yake na matsayin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito fili, kamar yadda in an bi muƙaddaman shirin mun yi bayanin dalla-dalla, kuma matsayin waɗannan khalifofi na manzo Allah guda huɗu ya fito fili. Sa'annan kuma kowanne a bi ɗaya bayan ɗaya a yi bayanin irin matsayin da Allah ya bashi. Allah cikin ƙaddarawansa, satin da ya gabata mun tattauna bayani akan sahabin manzo Allah Sayyidina Abubakar, wanda shine khalifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na farko, ɗaya daga cikin khalifofin manzo Allah. Mun yi bayani a kansa, muka yi alkawarin cewa insha Allahu ta'ala yau za mu tattauna akan khalifan manzo Allah na biyu, shine Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Haka nan za mu bi sahabban in chronological order, mu kawo bayani a kansu, wanda muna fatan a ƙarshe zai zamo kai mai sauraro za ka iya kai da kanka ka gane abin da ake nufi na matsayin waɗannan sahabbai, kuma ka yi iya ƙoƙari wajen wato bambancewa da kanka, wane ga abin da Allah ya fifita shi a kai cikin sahabban manzo Allah, wane ga abin da Allah ya fifita shi da shi, amma kowannensu yana da daraja a wajen Allah, yana da daraja a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan shine makasudin wannan karatu. Da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana dace mu yi ƙoƙari mu cimma wannan manufa, albarka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. To maudu'in mu na yau, kamar yadda bayani ya gabata, abin tattaunawa shine khalifa manzo Allah na biyu, shine Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Da fatan ƴan uwa za su bi mu cikin shirin kamar yadda muka bi na Sayyidina Abubakar. To yau za mu ji Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Shi dai Sayyidina Umar ɗin nan, kamar yadda kissa take malamai suka kawo cikin littattafai, sunan shi kenan Umar ibn al-Khattab. Mun yi muku bayani shi Sayyidina Abubakar da yana da wani suna kafin zuwan musulunci, wanda mun faɗi sunan ga waɗanda suka bibiyi karatunmu na baya. To shi Sayyidina Umar Sunan shi kenan Umar ibn al-Khattab. Tun a zamanin jahiliya haka sunan yake, kuma har ya shiga musulunci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai canza masa suna ba, sunan kenan. Kuma wajen nasaba, kamar yadda mun faɗa a baya, dangantakarsa shi Sayyidina Umar bin al-Khattab, alaƙarsu da yake dukkan su Qurayshawa ne, so alaƙarsa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, nasabarsu tana haɗuwa wajen kakansa mai suna Ka'ab ibn Murra, wanda shi ma kaka ne cikin kakannin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. So akwai wannan haɗuwa ta nasaba ɗin. Shi Sayyidina Umar ɗin nan an haife shi ne shekara ta 13 bayan an yi shekarar giwaye, which means amul fili mun sani shekarar giwaye nan ita ce shekarar da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. So a haife ratan shekaru tsakanin Sayyidina Umar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine shekara 13, kamar yanda malamai suka faɗa. Duk da dai akwai wasu malaman da suka ce ba haka shekarun suke ba, amma dai wannan ita ce magana da tafi fitowa fili. Kuma shi Sayyidina Umar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine yayi masa alkunya da suna Abu Hafsin. A bayan sunan shi na Umar ɗin akwai alkunyarsa da ake yi mata, ana ce da shi Abu Hafs. Abu Hafsin ɗin nan shine ɗan ƙaramin ɗan zaki wanda yake da jarumta sosai a jikin shi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ranar da shi Sayyidina Umar ya musulunta, manzo Allah ya bashi wani laƙabi, ya bashi laƙabi da yake ce masa Al-Faruq, wato mai bambanta tsakanin ƙarya da gaskiya. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi wannan suna wato a gidan, a gurin da ake ce masa Darul Arqam, a gidan da anan ne Sayyidina Umar ya zo ya haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da musuluntarsa. To anan malamai sun ce adadin mutane da shi Sayyidina Umar ya zo ya samu a musulunci, ya samu mutum 39 ne, shi ya zamo cikiton mutum na 40, kamar yadda bayani ya zo a cikin Nurul Absar na Ashabalanji. Amma idan ka duba littafin Ibn Abdulbarr wanda ya masa suna Al-Isti'ab fi Ma'rifati Sahaba, ya ce Sayyidina Umar, kamar yadda ya rawaito, kamar yadda aka rawaito maganganun daga gurin Ibn Ma'inin da Ibn Idris da kuma Hussein daga da Hilal ibn Yisafin, yana cewa Sayyidina Umar ya musulunta, ya zo ya tarar da mutum wato 40 daidai maza, ya kuma tarar da mata 11 a cikin addinin musulunci. To ala ayi halin dai yana daga cikin musulmai na farko-farko. Kuma lokacin da ya musulunta shi Sayyidina Umar ya musulunta ne wato a shekara ta 6 bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya aiko shi a matsayin annabi, ya bayyana annabtarsa. To sai shekararsa 6 da musulunta, sai da wato shekaran annabta din shekara 6 kacal shi Sayyidina Umar ya musulunta. Dalilin musuluntar shi kuma wannan shekaru 6 ɗin da muka faɗa, lokaci ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa suna cikin tsananin kunci da kuntatawa da Qurayshawa suke yi musu. To sababin musuluntan Sayyidina Umar, mitin ne Qurayshawa suka yi, suka zauna akan cewa su fa yanzu wato za ma su ɗauki mataki na gaba ɗaya, irin matakin da Turawa suke cewa to cut the head of the snake, to cut off the head of the snake, cewa tun da yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai lamarinsa sai ƙara girma yake yi, to kawai abinda suka haɗu yanzu akai kawai za su je su kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wane ne zai yi mana wannan aiki? Sayyidina Umar lokacin bai musulunta ba, yana cikin su, yace ni ne zan yi, ku bar ni, ni zan je in kashe shi. To shine ya kamo hanya ya fito cikin zafin rai da takobinsa a hannu, shikenan yana tafiya a hanya sai ya haɗu da Sa'ad ibn Abi Waqqas, wasu kuma sun ce wani ne daga cikin Larabawa. Ala ayi halin ya haɗu da Sa'ad ibn Abi Waqqas, sai Sa'adu yake tambayan shi, na zaka je da takobi haka a tuɓe hannunka kana yawo a cikin gari? Sai ya ce ai zan je in kashe wannan mutumin ne da yake cewa shi annabi ne, zan je in kashe Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Sai da Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ce masa, amma lafiyanka kuwa?
Kana ganin cewa yanzu baka san ni musulmi bane ba, idan yanzu kai ka je ka kashe shi, kana ganin yanzu in ka kashe manzo Allah, mu Banu Zahara kabilar mu kenan, shi inji Sa'ad ibn Abi Waqqas, da kuma su Banu Hashim, kana ga kai za su ƙyale ka? Sai ce a to ai tunda har ka ce kai ma ka musulunta ne kuma kana bashi kariya, to bari kai in fara da kai. Sai ya zara takobin shi, Sa'ad ibn Waqqas ibn Abi Waqqas shi ma ya zaro nashi takobin. Shikenan sai da aka kai kaman za a gwabza, sai Sayyidina Sa'ad ibn Abi Waqqas ne yake cewa da shi, to amma fa ka sani kai da duk kake wannan hayaniyan kana ganin abin gwaninta kake yi, idan har da gaske gwaninta kake yi, me yasa ba za ka fara zuwa gida ka yi ƙoƙarin gyara wato tsakanin ‘yar uwarka, ka yi ƙoƙarin ma fara gyara family ɗinka, da za ka zo har kana cewa in har za ka yi yaƙi da ni akan na shiga musulunci, to me zai hana ka koma gida ka fara gyara familinka? Baka ji cewa ƙanwarka Fadimatu bintul Khattabi da mijinta Sa'id dukkansu sun musulunta ba? Ka je ka fara gyara su mana. To nan fa sai shi ya kama shi, sai ya ƙyale Sa'd ibn Abi Waqqas, sai ya tafi gidan yar uwarsa. Zuwansa ke da wuya da ya kwankwasa ƙofa, akwai wani daga cikin sahabban manzo Allah, ana ce masa Khabbab bin al-Arat, ba ansare ne, yana zaune a cikin gidan, shi yake koyawa ita Fatima ɗin da kuma shi da mijin nata Sa'id, shi yake koya musu karatun Alƙur'ani. Saboda haka da suka ji sallaman Umar, sai ya tashi ya ɓuya shi Khabbabu. Shikenan Sayyidina Umar ya ce ku buɗe ƙofa. Da suka buɗe ƙofa sai ce na ji wani hayaniya, wata magana da ban saba jin irin ta ba a cikin gidan kunnan, me yake faruwa? Suka ce a'a, ba abin da ka ji, illa iyaka dai magana ce kawai ta tsakanin miji da mata da muke tattaunawa, amma bayan wannan ba abin da ka ji. Ya ce a'a, ku gaya min gaskiya, dan na ji labarin cewa kun musulunta, kun bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. To shikenan sai kanwarsa ta ce a ra'aita ya Umar law kana al-haqqu fi ghairi dinik. To ka gani yanzu Umar, yanzu wato tunda gaskiya ya kenan yanzu zaka yi tunda gaskiyar ba ta cikin addininka, addinin bautan gumaka da kake kai. Shikenan sai wuf sai ya cafke mijinta, ya hau kan shi ya rufe shi da duka. Ita kuwa sai ta zo take ce masa ka rabu da mijina ya kai abokin gaban Allah. Ita ma sai ya make ta. To sai jini ya fita a bakinta lokacin da ya make ta din. So ganin wannan jini da ya fita a bakinta sai ta dawo ta ce masa ka aikata duk abin da kake so kai abokin gaban Allah, tabbas mun musulunta ala ragami anfik, da kana so da baka so mun musulunta, duk abin da zaka yi kai. Wannan kalmar da ta faɗa sai ya yi tasiri, kalmar sai ta yi tasiri a cikin zuciyar Sayyidina Umar. Sai ya koma, sai ya samu guri, sai ya zauna, sai ya sauka daga kan mijinta. So da ya samu waje ya zauna, sai ya yake cewa to ku bani abin da na gani kuna karantawa na Alƙur'anin nan, ku kawo mini in gani. To sai ta ce a'a, ba za mu baka Alƙur'ani ba saboda ai kai najasa ne, shi kuma Alƙur'ani abu ne mai tsarki, ba za mu baka ba. Ya ce a'a, abin da kika faɗa a cikin rai, abin da kika faɗa yanzu ɗin nan na cewa ko ba na so kun musulunta kuma gaskiyar ba ta cikin addini na, hakan ya yi tasiri a cikin raina, ki bani Alƙur'ani in karanta. Sai ta ce to ai Ƙur'ani abu ne mai tsarki, la yamassuhu illa almutahharun, ka je ka yi tsarki in kana so a baka Alƙur'ani ka riƙe. Da ya fita sai suka ɗan tattauna da mijinta, mijinta ke cewa ke yanzu zaki yadda ki bashi Alƙur'ani? Sai ta ce ina fatan ya musulunta ne, ina sha'awa a raina Allah maɗaukakin sarki ya bashi, ya haskaka masa hasken musulunci, wataƙila karatun Alƙur'anin ya jawo masa wannan. Sai ya ce to shikenan. Shikenan sai Sayyidina Umar da ya dawo sai gashi to dama ko a zamanin jahiliya ƙari'i ne, ya iya karatu ya iya rubutu. Saboda haka sai aka ɗauko aka bashi abinda aka bashi a rubuce, sai aka bashi, sai gashi a cikin abinda yake ciki a rubuce din a cikin takardar da aka bashi suratu Taha ne daga farko. Ya karanta Taha ma anzalna alayka, bismillahir rahmanir rahim, Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tazkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-arda was samawati al-ula, har zuwa inda Allah madaukakin sarki yake cewa innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Lokacin da Sayyidina Umar ya kai wannan, sai ga hawaye a idon shi, sai ya faɗa da bakinsa yake cewa yambagi liman yaqulu hadha alla yu'bada ma'ahu ghayruhu. Lallai duk wanda yake karan ya faɗi wannan magana, Bai kamata a ce ana yi masa shirka wajen bauta ba. Duk wanda yake faɗan wannan abin da na karanta yanzu, to bai kamata in za a yi bauta a haɗa shi da wani ba. Yace yanzu wannan shine abin da Qurayshawa suke gudu gare shi, kai ku ɗauke ni ku kai ni wajen manzo Allah dai ni ma in karɓi musuluncin nan. Kaga Allah ya haska mishi hasken imani kenan. To anan sai shi Khabbabu da yake ɓoye malamin nasu sai ya fito, sai yake cewa ya Umar, ina fatan addu'ar da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi na cewa Allahumma a'izzal Islama bi ahabbi hadha ar-rajulaini ilayka bi Umar bin al-Khattab aw bi Abi Jahl ibn Hisham, yake cewa Abul Hakam ibn Hisham yake cewa ya Allah ka ɗaga musulunci. Amma Allah ya wannan addu'a cewa Allah ka ɗaukaka musulunci da ɗaya daga cikin waɗannan mutane, duk wanda ka fi so, ko dai da Abu Jahlin ko da Umar ibn al-Khattab. To sai yake masa fatan cewa Allah ya sa wannan addu'a tana kan shi ne. Shikenan fa sai suka ina manzo Allah yake, sai suka gaya masa. Shine nan Sayyidina Umar sai ya tashi ya kama hanya ya tafi inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake, ya tafi Darul Arqam. Da ya je aka zo buɗe ƙofa, aka leƙa aka ga shi ne. To mutum ne wanda dama ana tsoron shi saboda yana da kwarjini, yana da ƙarfi a cikin Qurayshawa, shine safir na Qurayshawa kuma shine champion ɗinsu. Duk lokacin da Qurayshawa za su tura aike wani guri, ana so a tura mutum mai aike da zai wakilce su, shi ake turawa. Sannan kuma idan ma wani faɗa ne na ƙarfi ya tashi, shi ake sakawa, shine champion nasu. So saboda haka yana da ana tsoron shi. Shikenan sai ya zamo lokacin da ya zo, wanda ya zo buɗe masa ƙofa bayan ya ƙwanƙwasa a Darul Arqam inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake zaune da sahabban shi, sai ya zamo sai ya ga Umar da takobi a hannun shi. Sai yake cewa to ya za mu yi yanzu, Umar ne fa da takobi. To ka san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama jarumin jarumai ne. Sai ya ce da shi ku buɗe masa ƙofa, in yuridillahu bihi khairan yaslam wa illa yakun qatluhu alaina hayyinan. Ku buɗe masa ƙofa, idan Allah yana nufin shi da alkhairi ne in ya zo musulunta zai yi, idan kuma Allah ba wai yana nufin shi da alkhairi bane, to shikenan zai mana kashe shi zai mana sauƙi, babu abin da zai iya. Da aka buɗe ƙofa, manzo Allah ya cakumi wuyansa da hannu ɗaya ya riƙe shi, yace da shi ala tantahi hatta yunzilallahu bika qari'a, kai ba za ka haƙura ba, ba ka daina wannan tsanani na kafircin nan da kake ciki ba sai Allah ya saukar maka da wata musiba. Anan fa manzo Allah ya masa umarni da ya samu waje ya zauna. Anan Sayyidina Umar ya nuna cewa ai ya Allah ya haska mishi hasken musulunci, ya musulunta. To anan Sayyidina Umar ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu annaka rasulullah. A gaban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama musulmai suka yi kabbara, kuma musuluntan Sayyidina Umar sai ya zamo ya ƙara bayyanar da addinin musulunci, ya ƙara wato ainihin sawa addinin musulunci ya samu ƙarfin da da bayi da shi kafin wannan lokaci. Domin abin da ya jawo ƙarin ƙarfin, dama ya musulunta ne shi Sayyidina Umar, an yi wannan abin da aka yi kwana 3 da musuluntan Sayyidina Hamza. To sai ya zamo ga Sayyidina Hamza jarumi ne a cikin Qurayshawa, ga kuma Sayyidina Umar. To shikenan sai ya zamo farkon aikin da Sayyidina Umar yayi a cikin addinin musulunci, sai ya ɗauka wa manzo Allah alƙawari cewa in Allah ya yarda duk gurin da ya zauna yayi magana mummuna akan musulunci, to sai ya koma wannan wajen ya bayyana, ya kira mutane zuwa ga addinin musulunci. Sannan kuma yake cewa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya rasulullahi alasna alal haqqi in mitna aw huyina, ya manzo Allah yanzu aw hayina, ya manzo Allah yanzu ba abinda muke kai ɗin nan ba gaskiya bane inda zamu rayu ko mu mutu. Yace to me yasa zamu buya? Ai gwanda mu fita mu je mu yi yaƙi, mu je mu yi wato sallah a jikin ɗakin Ka'aba, kuma mu wala nughizanna a ada Allahi, kuma mu sa kafirai su ji haushi su ji baƙin ciki, amma lallai lallai za mu fita ka je jikin ɗakin Ka'aba ka yi sallah. Wannan shine yanda Sayyidina Umar ya musulunta, kuma Allah maɗaukakin sarki ya ɗaukaka addinin musulunci da shi, wanda har mala'ika Jibril sai dai sauka yake gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutanen da halittun da suke cikin sama suna yin farin ciki da musuluntan Sayyidina Umar, domin Allah maɗaukakin sarki wato ainihin ya ɗaukaka, ya ƙara ƙarfafa addinin musulunci da shi. Akwai hadisai daban-daban da suka sauka, da suka zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda suke nuna irin daraja da matsayi na shi wannan sahabi mai girma Sayyidina Umar, wanda ɗaya daga cikin irin waɗannan sahabbai akwai hadisan da Aka rawaito shi daga wato Ummu Salma, an Ummi Salmata an Aisha radiyallahu anha qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qad kana fil umami muhaddathun fa in yakun fi ummati minhum fa huwa Umarun. Cewa na Aisha radiyallahu anha take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce lallai a cikin al'ummun da suka gabata akwai mutanen da ake ce musu almuhaddathun, su ne mutanen da Allah yake musu ilhama, daga sun faɗi abu kafin abu ya faru za su iya kirdada su faɗa, kuma sun faɗa sai ya kasance, ko kuma Allah ya sanar da su wani abin da daga sun faɗe shi sai kaga daidai ne abin. To ya ce manzo Allah ya ce idan akwai irin waɗannan mutane a cikin al'ummata, to shine Sayyidina Umar. Kuma Sayyidina Umar ɗin nan yana ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci yaƙin Badar tare da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, waɗanda a sahabban ma'abota Badar suna da wani special matsayi a wajen Allah Maɗaukakin sarki, saboda hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa la'alla Allah ittala'a ala ahli badrin fa qala if'alu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki ya duba aikin, ya duba mutanen da suka ziyarci, da suka halarci yaƙin Badar, ya ce da su ku aikata abin da kuke so, na gafarta muku duk abin da kuka aikata na zunubai. Wannan kenan. Daga cikin hadisai akwai hadisin da Imam Tabarani ya rawaito, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce qala li Jibrilu la yabkiyanna al-islamu ala mauti Umara. Malaika Jibrilu ya ce da ni, inji manzo Allah, lallai addinin musulunci shi karan kanshi, ana nufin musulmai kenan, zai yi kuka lokacin da Sayyidina Umar ya rasu, saboda irin bajinta da irin wato matsayi da Allah madaukakin sarki ya bashi akan addinin. Har ma a wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa law kana nabiyyun ba'di lakana Umara, da a ce za a samu wani annabi bayana lakana Umar, to da Umar ibn al-Khattab, Sayyidina Umar shine zai zamo annabi bayana. To sai dai babu wani annabi bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga cikin abin da yake tabbatar da wannan ma'ana, lokacin da Sayyidina Umar ya karɓi khalifanci, yayi nisa a cikin khalifanci, akwai wani daga cikin sarakunan ƙasashen Farisawa da aka kamo shi bayan ya yaƙi musulmai, aka zo da shi wajen Sayyidina Umar. Ya zo ya samu Sayyidina Umar a masallaci yana kwance, yake cewa ina masu gadin shi, ina waɗanda security guards da suke ba shi kariya? Yace shi wannan ba shi da wani security guard, ai Allah ne kawai mai ba shi kariya. Yace a to fayan bagi an yakuna nabiyan. Yace a to wannan ya kamata a ce ai annabi ne, in ba annabi ba yaushe ne mutumin da yake yaƙi da duk duniya, duk wasu sarakuna masu mulki, Rumawa, Farisawa, wane ne wane ne, ana yaƙan su, amma kuma gashi nan yana kwance a guri ko mai gadi mutum ɗaya babu a tsaye akan shi da makami. Yace wannan ai sai dai a ce shi annabi ne. Sahabbai suka ce da shi a'a, ba annabi ba ne, amma dai yana aikata irin aikin da annabawa suke aikatawa. So Sayyidina Umar ya halarci duk yaƙe-yaƙen da manzo Allah ya je tare da shi aka je, sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu sai yana yardajje a wajen shi Sayyidina Umar. So akwai accomplishments daban-daban wanda akwai malaman da suke ganin cewa ita karan kanta shari'ar musulunci as it is today, Sayyidina Umar yana daga cikin waɗanda su suka kawo mata tsari mai kyau, suka kawo tsari a gare ta. Cewa Sayyidina Umar shine mutum na farko dai da aka fara cewa da shi Amirul Mu'minina, kamar yadda yake sanannen abu ne a tarihi, shine mutum na farko da aka fara masa laƙabi da Amirul Mu'minina, saboda lokacin da Sayyidina Abubakar ya rasu sai zamo ya yi wa sahabbai nauyi, tunda shi Sayyidina Abubakar ana kiran shi Khalifatu Rasulillah, in sun zo zai su ce ya Khalifata Rasulillah, ai mana kaza, ai mana kaza, khalifa manzo Allah, ai mana kaza. To tunda Sayyidina Umar shi khalifa ne bayan Sayyidina Abubakar, ba za a ce da shi Khalifatu Rasulillahi kai tsaye ba, dan an tsallake dangon. To sai ya zamo maimakon a ce Khalifatu Khalifati Rasulillah, sai ya zamo yayi wa sahabbai nauyi, sai suke cewa Amirul Mu'minina. Shi ma dai yana da kisan shi, amma dai shi aka fara yi wa wannan laƙabin ainihin wannan suna ɗin. Sa'annan kuma kamar yadda muka karanta wannan tarihi, date da muka faɗa, date na hijira yanzu da muka ce 21 ga watan Almuharram na hijirar manzo Allah, Sayyidina Umar shine wanda ya fara rubuta wannan date ɗin, ya samar da shi a cikin addinin Musulunci, date na hijira ɗin nan. Sa'annan kuma shine mutum na farko da ya fara ba wa Sayyidina Abubakar shawara cewa a haɗa Alƙur'ani guri guda ya zama mushafi, saboda lokacin da aka yi yaƙin Yamama an kashe mahaddata Alƙur'ani da yawa. Sayyidina Umar ya ba da shawara, ya ce yana da kyau a haɗa Alƙur'ani guri guda, kuma sahabbai suka yi amfani da shawarar tashi. Sa'annan Sayyidina Umar shine wanda ya zo da sunnar haɗa mutane a haɗu cikin azumi a yi sallan, wato a yi sallan asham, sallan ƙiyamu Ramadan da ake yi, a haɗu a yi jam'i. Sayyidina Umar shine ya zo da wannan sunnar daga cikin sunnonin da ya sunnanta wa musulmai. Sa'annan shine sahabi na farko cikin khalifofin manzo Allah da ya taɓa ɗaukan bulala dan ladabtar da mutane, dan ta'aziri. In mutum ya aikata wani laifin da bai kai matsayin haddi ba, to a yi mata ta'aziri, ya yi amfani da discretion ɗinsa. Sa'annan kuma shine wanda ya fara ƙirƙiro harka ta sanya haraji a cikin addinin Musulunci, a sanya wa mutane haraji, musamman waɗanda suke a ƙarƙashin addinin Musulunci, suke amfana da daular Musulunci. Sa'annan kuma shine wanda ya tsara garurruka, ya zama akwai birane da kaza, biranen kaza, biranen kaza, da shugaban ƙasan guri kaza, da shugaban ƙasan guri kaza. Sa'annan kuma Sayyidina Umar shine wanda ya fara ɗaukan alƙalai, a ɗauki alƙalan da za su yi alƙalanci, ana ɗan ba su wani abu a cikin baitul malil muslimina. Sa'annan daga cikin ababen da suke nuna tsoron Allah shi da yawan tunanin mutuwa a gare shi, Sayyidina Umar zoben da yake hannun shi, abin da aka rubuta a jikin zoben shine "Kafa bil mauti wa'izan ya Umar", mutuwa ta ishe ka wa'azi ya Umar, kada ma ka zurfafa wajen neman duniya ko wani abu mai kama da haka. Sannan kuma duk lokacin da ya yi rubutu shi Sayyidina Umar, da khatimi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake yin stamping. Wannan kenan. Sayyidina Umar an yi masa mubayi'a a matsayin khalifa, wato magajin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan Sayyidina Abubakar, ranar da Sayyidina Abubakar yayi wafati. Kuma a sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai da Sayyidina Abubakar ya tara su, yayi shawara da su. Shi yasa abu ne mai kyau, shi yasa muke so ya zama ƴan uwa su in sun bibiyi wannan karatun a yi masa fahimta mai kyau. Sayyidina Umar kafin ya zamo khalifa, sai da Sayyidina Abubakar ya tara sahabbai, kowanne manya-manya daga cikin sahabban nan waɗanda su ne abokan shawarar Sayyidina Abubakar, sai da ya yi shawara da su akan cewa yanzu ga wannan bawan Allah, ku bani ra'ayinku a game da shi. Ya tambayi Sayyidina Usman, ya ce masa, menene ra'ayinka akan Umar bin Al-Khattab? Sayyidina Usman ya ce da shi, Allahumma inni in ilmi bi Umar anna sariratahu khairun min alaniyatihi wa annahu laysa fina mithluhu. Yake cewa, inji Sayyidina Usman yana ba da shaida akan Sayyidina Umar, yake cewa shi sanin shi, abin da ya fahimta da gwargwadon ilimin shi da Sayyidina Umar shine shi dai Sayyidina Umar, wato abin da ke cikin zuciyarsa ya fi abin da yake cikin yake zahirinsa fili, zuciyarsa ta fi wajensa kyau, sannan kuma babu kamarsa a cikinmu. Sa'annan Sayyidina Abubakar ya tambayi Sayyidina Ali, wannan yana gadon rashin lafiya ya musu wannan tambayoyin, kai menene fahimtanka da Umar Ibn al-Khattab, ga yamin ra'ayinka akai. Sayyidina Ali ya ce, wallahi ma aqulu fihi illa khairan wala yubghiduhu illa munafiq, wa kaifa wa qad qala rasulullahi fihi ihan ya ibn al-Khattab fa innahu la yasluku ash-shaytanu qattun fajjan, fa innahu la tasluku fajjan illa salaka ash-shaytanu fajjan ghaira fajjik. Yake cewa, inji Sayyidina Ali, ya ce ai ni babu abin da zan faɗa akan shi sai gaskiya, kuma wallahi babu wanda zaka ga shi Sayyidina Umar yana ƙi, in kaga mutum yana ƙin sa to shi mutumin munafiki ne. Yake cewa malaki yaka shaytanu salikan fajjan, shaydan baya taɓa haɗuwa da kai akan wata hanya illa salaka fajjan ghaira fajjik. Lallai manzo Allah ne ya faɗi wannan hadisin akan Sayyidina Umar, in har shaydan ya haɗu da shi a hanya to sai dai ya sake hanya, ya zamo ba zai bi hanyar da Sayyidina Umar yake bi ba. Shi yasa wani mawaki da ya tashi cikin yabon Sayyidina Umar din ya yi masa yan baitoci, yake cewa ma min hadisin bihil mukhtaru yaftakhiru illa wa kunta alladhi ya'nihi ya Umaru.
Tajassada al-haqqu fi amrin nahatta lahu wa lam yazal itruhu fi an-nasi yantashiru lakal karamatu bahrun la hududa lahu wa anta kullu azimin fika yukhtasaru. Kam qulta qawlan hasifan wantafazta lahu wa ayyadatka bihi al-ayatu was-suwaru wa asasta wan-nasu ta'awi fi madaji'iha wa bitta tasharu hatta yatlu al-saharu. Alqawlu wal fi'lu fi shakhsin idza ijtama'at tahaqqaqa al-haqq wa hatazzat lahu al-usru. Ma mawaƙin abin da yake faɗa, yake cewa duk lokacin da ka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana magana, yana alfahari da wani abu, zaka samu yana alfahari da kai ne, ya kai Sayyiduna Umar. Yace a gaskiya ta siffantu ne a cikin jikinka. Duk gaskiya tana siffantuwa cikin duk wani al'amari da ka tashi zaka aikata shi, kuma sai ya zamo haske da ƙamshi na wannan al'amari yana gudanuwa a cikin al'umma, yana yaɗuwa a cikin mutane. Yace kana da karamomi wanda karamomin kan nan kogi ne da ba shi da iyaka, kuma kai ɗin nan duk wani abu mai girma in an siffanta ka da shi ma zai zamo kamar ma ana rage darajar ka ne. Yana nuna maka da irin darajar da Allah ya ba wa Sayyidina Umar. Yake cewa kuma sai magana akan muwafaqat da Allah madaukakin sarki ya ba wa Sayyidina Umar, kamar yadda an ka duba Ibn Abdul Barr ya kawo su a cikin Al-Isti'ab. Yake cewa kam qulta qawlan hasifan wanta fasta lahu, so da yawa zaka faɗi magana ka zartar da wannan magana ɗin, sai kuma ya zamo wa ayyadatka bihil ayatu wa suwaru, sai Allah ya saukar da ayoyi ko surori su zamo su ma suna ba da ƙarfin gwiwa, suna ƙarfafa ka akan wannan a wato ainihin wannan abin da ka faɗa ɗin. Shine kamar irin muwafaqat da Allah ya ba wa Sayyidina Umar. Kamar yadda muka sani, Allah ya ba shi muwafaqa lokacin da ya yi magana akan ɗaurarrun da aka kama wajen yaƙin Badar, ya kawo ra'ayin shi, Sayyidina Abubakar ya kawo nashi, Allah ya saukar da aya yana goyon bayan ra'ayin Sayyidina Umar. Haka nan ma ayar da ayatul hijab, ayar da ta shafi sanya hijabi a cikin gidan matan manzo Allah da sauran matan musulmai, shi ma dai Sayyidina Umar shi ya fara kawo maganar, sa'annan kuma Allah madaukakin sarki ya saukar da aya ta goyi bayan abin da ya faɗa. Sa'annan ga ayar da ta shafi taharimul khamri, wato abin da ya shafi haramta shan giya a addinin musulunci, shi ma yana ɗaya daga cikin ababen da Sayyidina Umar shi ya fara kawo maganar, kuma Allah madaukakin sarki ya saukar da aya ta yi masa muwafaka akan abin da ya faɗa. Sa'annan ga bayanin abin da ya shafi maqamu Ibrahim, shi ma duka Sayyidina Umar ya kawo maganganu akai, kuma Allah madaukakin sarki ya kawo ayoyi suka ƙarfafa masa gwiwa. Mawaƙin ya ci gaba da faɗan wani fica da Sayyidina Umar ya bambanta da shi cikin sahabbai, yake cewa asasta wannasu fi ta'awa fi mazaji'iha, kai ne kake yawon security cikin dare. Haka yake Sayyidina Umar cikin sunnar shi, yakan tashi cikin dare yana bibiyan cikin gari, ko zai ga wani mai damuwa, ko zai ga wata matsala ya warware, ko zai ga wani da yake neman taimako ya taimaka masa. Yace kana yin wannan lokacin mutane suna bacci, kai zaka kwana kana zagaye har sai alfijir ya keto. A ƙarshe mawaƙin yake cewa alƙaulu wal fi'lu fi shakhsin idza ijtama'at, duk lokacin da aka ce maka ga aiki ga magana, zai faɗa kuma zai aikata, sun haɗu a jikin mutum ɗaya, to ya ce to gaskiya za ta tabbata a jikin wannan mutumin in dai abin da ya faɗa shi zai aikata. Kamar ya fassara ayar ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Ya za ku rinka faɗan abin da ba ku aikatawa? Laifi ne mai girma a wajen Allah ka rinka abin da kake faɗa daban, abin da kake aikatawa daban. Shi yasa mummunan abu ne da yake faruwa a wannan zamanin, ka ji an ce maka wato ka bi faɗin malam amma kada ka aikata aikin malam. Duk malamin da ya zamo an siffanta shi da wannan siffa, abu yayi muni, saboda ana so a samu muɗabaka ne tsakanin aikinka da kuma wato ainihin abin da kake faɗa. Domin a tamurunan nasa bilbirri wa tansawna anfusakum, ai ba zai yi ba kana wa mutane umarni da aikin alkhairi amma kuma kai baka aikatawa. So abinda duk kake kiran mutane a kai, to ya ka zamo a yi ƙoƙari ya zamo kai ma kana aikata shi, wala Allah sama da yanda mutane suke aikatawa. So shine yake cewa alƙaulu wal fi'lu fi shakhsin idza ijtama'a, yayin da aka ce maka da zance da aiki sun haɗu a jikin mutum, tahaqqaqa alhaqqu wa hatazzat lahu al-usr, to zai zamo wannan gaskiya ta tabbata a jikin shi, kuma sai ya jijjiga zamani, duk inda zamani yake sai ya jijjiga saboda wato ainihin wannan mutum ɗin. So wannan mawaƙin ya faɗa maganan nan a lokacin da Wato yake nuna yabo da kuma irin gaskiya na Sayyidina Umar. So lokacin da Allah ya sa aka yi wa Sayyidina Umar khalifanci bayan yardan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda shi da farko ya nuna ba ma ya son abin, to amma da aka zo aka yi, Allah ya sa shine shugaban musulmai, aka yi masa khalifanci. Daga cikin maganganu da suke nuna wato irin jajircewan shi akan gaskiya da kuma rashin tsoron zargin mai zargi ko waye, in dai akan abin da ya shafi gaskiya ne, ya faɗa cikin huɗubarsa ta farko, yake faɗa wa mutane zuwa huɗubarsa ta farko bayan ya yi godiya ga Allah, ya yabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya yi wa Sayyidina Abubakar addu'a. Abin da yake faɗa, yake cewa mutanensa cewa, yake cewa sahabbai cewa qad balagani annan nasa habu shiddati wa khafu ghilzati. Hakika bayani ya zo mini cewa lallai mutane suna tsoron irin tsanani na da zafin da nake da shi, kamar irin sanin da suka yi mini. Wa qalu, kuma ga abin da suke cewa, kana Umaru yashtaddu alaina wa rasulullahi baina azhurina, thumma ishtadda alaina wa Abu Bakrin walina duna, fa kaifa wa qad saratil umuru ilaihi. Suke cewa to ai mu Sayyidina Umar, kun ga Umar fa yana tsananta mana, mutum ne mai tsanani, yana yi mana tsanani tun lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana nan da ran shi, sannan kuma ya ci gaba da tsananta mana har bayan Sayyidina Abubakar yana khalifan mu ba shi ba. To yaya kenan za a yi tunda yanzu ya zamo, in har ya zamo shine shugaba? Sayyidina Umar ya ce faman qala zalika faqad sadaqa, wanda duk ya faɗa haka tabbas yayi gaskiya. Sai dai a nan sai ya yi musu wata magana da take nuna irin jajircewar shi akan gaskiya da kuma tsayawan shi wajen ƙofar Allah. Yake cewa walakinni kuntu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama fa kuntu abdahu wa khadimahu wa kana man la tunkiruna wa kana man la yasilu ahadan sifatahu min rahmati wa warra'afati. Yake cewa ni na kasance tare da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma na zamo a gaban manzo Allah ni kaman bawan shi nake, khadiminsa ne ni, bawan shi ne mai yi masa hidima. Ya zamo kuma kun sani shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama babu wanda ya kai shi tausayi da rahama. Yake cewa wa kana kama qala Allah ta'ala bil mu'minina ra'ufar rahima, kuma kamar yanda manzo Allah ya kasance kamar yanda Allah yake faɗe shi cewa shi mai tausayi ne, mai jin kai ne ga muminai. Sayyidina Umar ya ce fa kuntu baina yadayhi sayfan maslulan hatta yughmidani aw yada'ani fa amdi. Sai na zamo a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama kamar zararren takobi ne. Idan ya maida ni cikin gidana in zauna ba abin da zan yi, in ya sake ni ya ce yi nan ka yi wa kaza ka yi kaza, shikenan abin da ni manzo Allah ya ce in yi kawai shi nake aikatawa. Wannan dalilin da yasa na zamo mai tsanani kenan a gaban manzo Allah, saboda ni abin da yake so kawai nake yi. Sannan ya ce summa wulliya amral muslimina Abu Bakrin, sannan sai aka zo aka ba wa Sayyidina Abubakar shugabancin musulmai. Fa kuntu khadimahu wa aunahu, sai na zamo mai taimakonsa cikin lamuransa. Akhludu shiddati bilinihi, ina hada wato tsananin da nake da shi din da tausayinsa. Yayin da na zo ina na kawo wani abu mai tsanani sai ce a'a Umar, ba haka za a yi ba. Yayin da na ba da shawara ai wani abu inda tsanani a ciki, shi kuma sai ya hada da irin tausayin shi, sai ya zamo tafiyan yana tafiya daidai. Yace fa akunu baina yadayhi sayfan maslulan, sai na zamo a gaba gare shi, shi Sayyidina Abubakar din kaman zararren takobi. Fa yughmiduni in sha'a aw yad'ani fa amdi, in ya ga dama ya zare ni ya aike ni in je in yi abin da zan yi, ko ya maida ni cikin gidana, ko kuma ya ce ni in je in aikata kaza. Yace summa wullitu amrakum ayyuhan nas, sannan bayan nan ya ku mutane sai Allah ya bani shugabancin ku, aka ce ni ne shin zamo shugaban ku. Fa'lamu anna tilka shiddata qad da'ufat walakinaha innama takunu ala ahli dhulmi wat ta'addi, wa amma ahli al-qisti was salamati wad din fa ana alyanu lahum min ba'dihim li ba'd. Yake cewa amma ku sani wannan tsanani da nake da shi yanzu to gaba ɗaya fa ya ƙare, tunda yanzu Allah ya maida ni shugaban al'umma, to wannan tsananin ya ƙare.
Illa iyaka dai irin wannan tsanani da nake da shi zai kasance ne akan waɗanda suka zamo ahluz zulmi wat ta'addi, ma'abota zalunci, suke shiga haƙƙin mutane, suke ƙetare iyakokin Allah, to waɗannan kam za su haɗu da tsanani daga wajena. Amma ma'abota addini da zaman lafiya da riƙon amana da adalci a tsakanin mutane, to wannan sai na fi tausaya musu ma sama da yanda su suke tausayawa kansu. Kuma maganar cewa zai yi tsanani akan masu zalunci, ya kuma yi tsanani akan, ya kuma yi ya tausasa akan ainihin waɗanda suke masu tausasawa ɗin, sai da ya aikata shi a aikace a gurare daban-daban. Misali, idan muka ɗauki a ƙissar Jabalatu ibn al-Aiham al-Ghassasani, akwai wani ana ce masa Jabala ɗan Aiham, wanda yake sarki ne daga cikin, ko shugaba ne daga cikin shugabannin Gassasina, wasu ƙabilun Larabawa ne. Wata rana shi wannan ai Jabala ɗin ya musulunta, sai ya zamo ya zo aikin haji, yana cikin aikin haji, to akwai izza irin ta jahiliya, waɗanda ba su daɗe a musulunci ba, abin bai sake su ba. To sai ya zamo yana cikin tafiya, sai wani Balarabe daga cikin ƙabilar Fazara sai ya zamo ya take masa riga, shi Jabala ɗin. Jabala tashinsa ke da wuya, sai ya make wannan sahabi har sai da ya wani wannan Balarabe har sai da ya ji masa ciwo, jini ya fita a jikin shi. Shikenan sai ya tashi ya kai ƙaran shi wajen Sayyidina Umar. Da ya kai ƙaran shi wajen Sayyidina Umar, shikenan sai Sayyidina Umar ya sa a kira shi Jabala ɗin tare da sarautar da yake gani yana da ita da komai. Sayyidina Umar ya sa a kira shi. Shine kamar yadda wani mawaƙi ya tsara kissar a cikin ɗan waƙa, yake cewa Sayyidina Umar yake tambayan Jabala ɗin, yake cewa: "A sahihun madda'a hazal fizariyul jarih? Shin abin da wannan Balaraben ƙauye da aka ji masa ciwo yake faɗa cewa kai ne ka ji masa ciwo, haka abin yake?" In ji Sayyidina Umar da tambaya. Sai Jabalatu yake cewa da izza wajen ba da ansa, yake cewa: "Ana lastu mimman yunkiru shayya, addabtul fata, adraktu haqqi bi yadayya." Ni bana daga cikin waɗanda suke musanta abu, tabbas yanda ya faɗa haka ne, na yi wa wannan saurayi wato ta'adibi ne, na ladabtar da shi ne, kuma na karɓi haƙƙina da hannun shi, na karɓi haƙƙina da hannuna, abinda ya aikata na karɓa da hannuna. Yace to, Sayyidina Umar ya ce da shi: "Irdil fata labudda min irda'ihi, ma zala ghufruka aliqan bi dima'ihi, aw yuhshamanna al'ana anfuk wa tanala ma fa'alathu kaffuk." Yace wa tanalu ma fa'alathu kaffuk. Yake cewa to abin da nake so gare ka yanzu shine ka nemi gafaran wannan saurayi da ka ji wa ciwo. Dole ne, labudda min irda'ihi, dole sai ka nemi gafaran shi, sai ya ka nemi yardan shi ya yafe maka, matuƙar jinin da ka zubar ɗin nan yana nan a kanka, abin da ka zubar na jini yana nauyi ne a kanka, dole sai ka nemi gafaran shi ya yafe maka. In ba haka ba, au yuhshamanna al'ana anfuk, koko yanzu a nan a tilasta ka, kana ji kana gani, a kunyata ka, a rayarama wa tanala ma fa'alathu kaffuka, ya aikata irin abin da hannunka ya aikata. Shi Jabalatu sai ya ce: "Huwa suhqatun wa ana arshun wa tajun, kaifa tarda an yakhirra najmu?" Yace to ai shi ba komai ba ne, shi fa talaka ne, ya zaka, ni ku mai mulki ne, mai sarauta, yanzu zaka yadda a ce darajar masu sarauta ta faɗi? Sai Sayyidina Umar buɗan baki ya ce masa da shi: "Hazihi da'awal jahiliyya qad dafannaha wa aqamna fawqaha sarhan jadidan yatasawan nasu ladaina hararan wa abida." Yake cewa a wannan abin da kake faɗa kawai superstitious abubuwa ne na zamanin jahiliya, wanda wannan da'awan yanzu duk mun rushe ta, mun birne ta, mun gina wani sabon tsari akan wannan. Mu a gurinmu da bawa da shugaba duka daidai suke. Sai shi a Jabalatu ya ce: "Ƙala kana wahaman ma jara fi khaladi, innani a'la, innani indaka a'la wa a'azzu, la aruddanna idza akrahatani." Yake cewa to kenan dama abin da nake kaddarawa, nake imagination ɗina ya zama abin da nake gani akan ka, wato is mere imagination, Ba gaskiya ba ne ba zaton da nake yi cewa ni a gurinka ina da wata daraja. To ka sani in ka tilasta ni akan sai wannan ya rama ko sai na bashi haƙuri, to ni zan yi ridda, zan koma kafirci na da nake yi. Sayyidina Umar ya ce da shi, haza alamun nabnihi kullu shay'in fihi yudawa wa a'azzu nasi bil abdi wa bis uluki tasawa inna akramakum indallahi atqakum. Yake ce masa wannan ra'ayinka ne, ai mu wannan sabuwar duniya ce, sabon alam ne muke ginawa, kuma kowane abu a cikinsa ana magance shi, da mai daraja a cikin mutane da bawa da wanda da lalatacce ne ya zo ya shirya, dukka daidaituwa suke yi. Kuma inna akramakum indallahi atqakum, wannan mafi daraja a wajen Allah shine wanda yafi kowa tsoron Allah, babu maganan sarauta. To ga wannan yana gwada maka irin taɗbiƙi na abin da ya faɗa cikin huɗubarsa na cewa in kai mai zalunci ne komai matsayinka, to zai karɓa masa, zai karɓi haƙƙin wanda aka taka a gurin shi, ba ruwan shi da matsayinka. Sannan kuma idan kai mai rauni ne mai riko da addini, komai rauninka to zai tausasa maka. Kaga dai inda ya tankwara wannan shugaba, wanda shugaba ne yana da mabiya a ƙarƙashinsa, in ya musulunta mabiyan shi za su bi shi, amma ko a jikin shi bai damu da shi da shugabancin shi ba, ya yi masa abin nan, wanda shi kuma tarihi ya nuna cewa shi Jabala din ya yarda daga baya sakamakon wannan hukunci da Sayyidina Umar ya masa. Sannan daga cikin lata'if, daga cikin ababe da suke nuna wato hali na karamci da Sayyidina Umar yake da shi, da irin wannan tausasawa da muka yi bayani da shi ga bayi na gari. Imamu Shabalanji ya kawo a cikin ainihin Nurul Absar fi Manaqibi Ali Baitin Nabiyil Mukhtar, yake cewa Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yanta bayi ɗai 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 ɗai, ya yanta bayi har guda 1000. Kuma waɗannan bayin yanda yake bi ya yanta su, duk lokacin da ya ga ɗaya daga cikin bayin shi yana lizimtan zuwa masallaci, to kawai sai ya ce wane je kana yanta ka. Har ma aka samu wasu daga cikin magulmata suka zo suna cewa kai wane, mutanen nan fa duk yaudaran ka suke yi, kai kawai shikenan daga sun gane cewa sun gano yadda za su yi su fita daga cikin bauta daga gurin ka, kawai suna yaudaran ka ne fa. Sai yake ce musu, man khada'ana billahi in khada'na lahu, wanda duk ya yaudare mu akan tafarkin Allah, to mu za mu yadda mu karɓi yaudaran, za mu zamo mun yadda ya yaudare mu. Kuma haka ne, dan idan mun karanta, in ka duba kissar wani daga cikin sarkin Farisawa da aka kamo shi aka kawo shi, wanda muka ba da kisan shi a baya, ana ce masa Hurmuz, wanda shine sarkin Tustar. Ya an kamo shi an kawo shi wajen Sayyidina Umar saboda ya kashe manyan sahabban manzo Allah. Daga cikin su akwai Albara ibn Malik, wanda Albara ibn Malik ɗin nan dan uwa ne ga Anas ibn Malik, ɗaya daga cikin kibarus sahaba kuma wanda suka fi kowa yawan rawaito hadisai ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. To an kawo shi wannan Hurmuza wajen Sayyidina Umar da niyan cewa za a yi masa hukunci akan abin da ya aikata. Sai ya zamo Sayyidina Umar ya ce a ajiye shi. Yayin da aka zaunar da shi a shi Hurmuza din, Sayyidina Umar ya ce masa to ga abin da kai, ga abin da kai, kuma ka kashe sahabban manzo Allah, zan yi maka hukunci. Sai ya ce shi Hurmuza din sai yake cewa to ka taimaka kafin ka kashe ni, ka san mini, ka sa bani ruwa in sha. Yace ku kawo masa ruwa ya sha. Da aka kawo masa ruwa sai ya zama hannun shi yana bari. Sai Sayyidina Umar ya tambaye shi ya ce ya hannunka yake bari? Sai ya ce tsoro ne, ka yi min alkawari ba za ka kashe ni ba har sai na sha ruwan nan. Sayyidina Umar ya ce babu laifi, ba zan kashe ka ba har sai ka sha wannan ruwa din. Shikenan Hurmuza sai ya zubar da ruwan, sai ya ki sha. Da ya ki shan ruwan sai Sayyidina Umar ya ce ku kawo masa wani. Sai ya ce a ni bana buƙatar ruwa, na yi amfani da ruwan nan ne don in samu kariya daga gare ka, na san in ka faɗi magana ba za ka canza ba, tunda ka ce ba za ka kashe ni sai na sha ruwan nan ba. Ya ce a ƙarya kake yi, ai wannan kam yaudara ce, ba kuma zan yarda ba sai na kashe ka. Shikenan sai ya zamo kafin Sayyidina Umar yayi wata magana, akwai shi Anas ibn Malik da muka faɗa, sai yake cewa Sayyidina Umar a'a ya amiral mu'minina, ai ba zai yi kai a matsayinka na shugaban mu'minai ka yi magana ka janye ba, tunda kai magana ka janye, to ni kuma ba zai yi kai magana ba, kai ka masa alƙawarin cewa ba za ka kashe shi ba har sai ya sha wannan ruwa, tunda bai sha ruwan nan ba to bai kamata ka kashe shi ba. Sai yake ce masa ya Anas, ya kake wannan maganan?
Wannan fa shine ya kashe ɗan uwanka Albara ibn Malik da sauran sahabban manzo Allah da ya kashe, kuma kana so ni in ƙyale shi? Yace to ai shaida ce ta gaskiya na bayar. To a nan Sayyidina Umar sai ya waiwaya, sai ya kalle shi, sai ya ce masa, wallahi ka yaudare ni, kuma bana faɗawa da yaudarar wani, bana faɗawa cikin yaudarar wani sai wanda yake musulmi ne. Musulmi ne kawai yake iya yin wani abun da na san yaudara ne, amma zan miƙa wuya in yadda ya yaudare ni saboda shi musulmi ne. To a nan shi ma Hurmuza ɗin yana ɗaya daga cikin sabuban da suka ƙara masa ƙarfin gwiwa ya karɓi addinin musulunci. Sa'annan daga cikin ababe da suke nuna wato tausasawan shi Sayyidina Umar ga bayin Allah, waɗannan kamar yadda muka faɗa, za ku ga ko da waɗanda suka yi karatu suka karanta kisoshin, za ku ga muna ɗan yayyanke wasu abubuwa, amma da yake makasudin shine mu fito da irin manaƙib, dama sunan program ɗin kenan, ya zamo ka gane menene matsayi wato da Allah Maɗaukakin sarki ya ba wasu ainihin waɗannan sahabbai ɗin. To a nan akwai wata kissa wanda mai Nurul Absar ya kawo wannan kissa ɗin, cewa wata rana Sayyidina Umar ya fito yana tafiya, sai wani balarabin ƙauye sai ya fito sai ya tare shi, ai tsaya a gaban shi, sai yake ce masa, ya Umar alkhairi juzital janna, ya kai Sayyidina Umar ma'abocin alkhairi, Allah ya baka aljanna. Amma fa kamar abin da Bahaushe yake cewa roƙo ne, yabo ne da neman iri ne ake cewa ko, to ya gaisuwa da neman iri, ya yabe shi ne, yawa barakallahu fikum, gaisuwa da neman iri, ya yabe shi ne tare da kuma yana da wani abu. Yace ya Umar alkhairi juzital janna, uksu bunayati wa ummahunna, uqsimu billahi la taf'alanna. Kaji wani irin ƙarfin hali ko? Wannan mawaƙi ya ce ya kai Sayyidina Umar wanda Allah ya sanya alkhairi a cikinka, Allah ya saka maka da aljanna, amma fa kai ka suturta ka bani kayan da zan sa wa ‘'ya'yana da uwarsu. Kuma ya ce saboda ƙarfin hali, ya ce na rantse da Allah sai ka aikata mini wannan abin da na faɗa, cewa da na yi za ka suturta min su ɗin nan, wallahi sai ka aikata. A'a, sai Sayyidina Umar ya ce to idan kuma ban aikata ba me kenan zai faru? Sai ya ce idan aba Hafsin la azhabanna, idan baka aikata ba ya kai baban Abu Hafsin, to ni kuma zan tafi in ƙyale ka. An gane? Zan tafi in ƙyale ka. Sai Sayyidina Umar ya ce to in ka tafi ka ƙyale ni me kenan, me zai faru? Sai ya ce takunu an hali la tus'alanna yawma takunu al-udiyatu minna wa mawqiful mas'uli bainahunna imma ila narin wa imma janna. Yace to idan na tafi abin da zai faru shine lallai za a zo a tambaye ka game da wannan halin da nake ciki na rashin tufafin da zan sanya wa iyalaina a ƙarƙashin shugabancinka. Sa'annan kuma a wannan rana da za a tambaye ka, rana ne da kyaututtuka irin wannan su ne riban mutum idan ya je a can zai samu. Yace kuma tsaka abin da yake matsayin mutum a wannan rana wanda za a yi masa wannan tambaya ɗin, imma ila narin, ko dai Allah ya kai shi zuwa wuta ne, wa imma aljanna, ko kuma Allah Maɗaukakin sarki ya kai shi aljanna. Yace malam ya ce a nan da Sayyidina Umar ya faɗi, ya ji ya faɗi haka sai yayi kuka. Yace to wallahi bani da komai, amma sai ya cire tufafin da yake jikinsa, sai ya ce gashi ku bashi wannan tufafin saboda tsoron wannan rana, ba wai don waƙar da ya yi na yabon da yake yi mini ba, ba wai don waƙar da ya yi na yabo ba, a'a ba shi ba, dan dai wato ainihin wannan yabo a wannan rana mai tsananin tsoro ɗin da ya kawo magana a kanta. Wannan kenan. Sa'annan Sayyidina Umar daga cikin mafiya girman ababe da Allah ya keɓance shi da shi a matsayin khalifan manzo Allah shine Allah Maɗaukakin sarki ya bashi wani irin zuhudu da gudun duniya wanda ba kowa ba ne ba cikin sahabbai Allah Maɗaukakin sarki ya bashi irin wannan baiwa ɗin. Daga akwai kissoshi asar iri-iri da suke nuna zuhudu na shi Sayyidina Umar. Mun ɗauki kaɗan daga cikinsu, misali kamar na abin da ya taɓa faruwa wata rana ya shigo gida, Ya samu an kawo wata alewa, alewa normal alewa da ka sani, an kawo gidan shi, sai ya gani, sai ya ce a'a, shi bai ce a kawo mashi alewa ba. Kuma alewan daga cikin ratib ne, irin albashin da ake bawa shugaba, saboda ya daina zuwa kasuwa, yana zaune ne a masallaci yana wa'azi, yana kula da ra'iya, so babu lokacin da zai tafi kuma ya kasuwanci. Sai ya zamo ya ga da ya ga wannan alewa din, sai yake cewa a'a, shi ina ba za a sha alewan nan a gidan shi ba, a yi ƙoƙari a mai da ita zuwa ga baitul malil musulmi. Shine kamar yadda wani mawaƙi ya kawo waɗannan asarat asar asar haka da suke nuna bayani na zuhudu na Sayyidina Umar, yake cewa: hasbul qawafi wa hasbi hina usjiha, inni ila sahatil faruqi uhdiha, yawma ishtahat zawjuhu alhalwa faqala laha, min ayna li thamanul halwa fa ashriha, ma zada an qutina fal muslimuna bihi aula, faqumi faqumi li baitil mali ruddiha. Yake cewa, in ji mawaƙin, ya ce ƙafiyoyi na sun wadatar da ni, kuma musamman lokacin da nake tsara su, baituka na na waƙa kenan. Ya ce kuma waɗannan baituka da nake yi ina kawo su ne hadiyya ga Alfaruk, shine Sayyidina Umar kamar yadda muka faɗa. Ya ce ina ba ku bayani, yau mashtahat zawjuhul halwa, yayin da ranar da wata matarsa ta ji tana sha'awan alewa da aka kawo, ya zo ya gani a gida, ya ce min aina li samanul halwa fa ashriha, ni ina na samu kuɗin sayan alewa balantana har a kawo min, tunda ba ni na saya ba, me zai faru? Ya ce ma za da an kutina, duk abin da ya karu akan abincin da mu za mu ci a cikin gidanmu, fal muslimuna bihi aula, ya musulmai su suka fi cancanta da shi ba mu ba. Faqumu li baitil mali ruddiha, ki tashi wannan alewa da aka kawo miki kuma daga ina, ki je ki mai da ita baitul malil muslimina. Wannan matarsa kenan fa. Daga cikin ire-iren zuhudu na Sayyidina Umar, lokacin da ya karɓi khalifanci da aka naɗa shi, ya tara ‘ya'yansa ya ce da su, ku sani duk wanda na ji an ce a cikinku ya aikata wani laifi wanda na hana mutane aikatawa sakamakon Allah ya hana su, ku kuma kuka aikata, to in ya zo aka kawo shi gurina, ni kuma zan ninka mishi azaba har sai ya kai matakin da za ku rinka cewa mu da mun sani ma da ma babanmu bai karɓi wannan shugabanci ba, saboda tsananin zuhudu irin nashi. Sannan Sayyidina Umar ne fa, saboda gudun duniya, wata rana ya shiga gurin da ake kiwon dabbobin musulmai, ya je ya duba, sai ya ga wasu raƙuma manya-manya masu ƙiba. Sai aka ce waɗannan, ya ce ya tambaya wannan raƙuman na waye? Sai aka ce na Abdullahi ɗan Umar ne. Sai ya faɗi wasu maganganu da wannan mawaƙi ya kawo su a cikin baituka, yake cewa: wa mara abnuka Abdullahi ainuqahu lamma tala'ta alaiha fi mara'iha, faqulta ma kana Abdullahi yut'imuha law lam yakun waladi aw kana yusqiha, ruddu niyaqa li baitil mali inna lahu haqqu ziyadati fiha qabla shariha. Yace lokacin da ya ga raƙuman nan, ya ce aje a kira Abdullahi ɗansa. Da aka kira Abdullahi ɗin nan, ya duba ya ga raƙuman, ya ce waɗannan fa menene, daga ina ka same su? Ya ce wallahi ya amiral muminin, raƙuma na ne da na zo na sayo su, na zo na yi ta kulawa da su, yanzu da suka girma na kawo su kasuwa don nema in nemi irin abin da kowa yake nema na kasuwanci. Sayyidina Umar ya ce ma kana Abdullahi yud'imuha, wallahi Abdullahi ba shi yake ciyar da wannan dabbobi ba, law lam yakun waladi aw kana yusqiha, kuma ba shi yake shayar da su ba, kawai sun masa alfarma ne saboda ai in ya zo za su ce a wannan faraƙuman ɗan Amirul Muminina ne, ku bari su ɗan sha ruwa, wannan raƙuman ɗan Amirul Muminina ne, ku ba su guri su ɗan ci ciyawa. Wannan alfarmar ce ta sa raƙuman ka suka fi na mutane girma. Saboda haka gaba ɗaya raƙuman a ɗauke su a mai da su baitul mali, ka nemi iya abin da ka saka na kuɗinka lokacin da ka saya kawai, amma duk abin da ya ƙaru akan abin da ya ragu na kuɗinka lokacin da ka saya, ka mai da shi baitul malil muslimina, kada ya zamo ka ci wani abu daga ciki. Sa'annan Sayyidina Umar, daga cikin ababen da suke nuna kyakkyawan zuhudun da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi, akwai Sayyidina Amr bin al-As, wanda shine shugaban ƙasar Misra a lokacin da Sayyidina Umar yake khalifanci. To ya yi kasuwanci, kuma dama shi Sayyidina Amr bin al-As mutum ne wanda Allah ya bashi tsagwaron hikima.
Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi baiwa wajen kalma in zai faɗi magana. Ya zamo Sayyidina Umar wata rana haka kawai da ya ga labari ya zo masa cewa fa lallai Sayyidina Amr bin al-As ya tara dukiya yanzu a can ƙasar Misra, inda yake dukiyarsa ta yi yawa. Sayyidina Umar ya ce to, ya rubuta masa takarda, ya ce ga abin da zai yi. Shine kamar yadda wannan mawaƙin ya kawo a nan, yake cewa: shaɗarta dahiyata suwasi tharwatahu wa lam takhafu bi Misra wa huwa waliha, wa anta ta'rifu amran fi hawadiriha wa lasta tajhalu amran fi bawadiha. Yake cewa abin da Sayyidina Umar ya tura, sai ya ce wa Amr bin al-As, ka raba dukiyarka gida biyu, duk yawan ta raba ta gida biyu, ka aiko da rabi a saka, ka mai da rabi cikin baitul malil muslimina, sauran kuma ka riƙe, domin ba mu tura ka kasuwanci ba, mun tura ka kai shugabanci ne. Eh, kasuwanci kai na halal ka samu dukiyar, amma ka yi kasuwancin ne saboda darajar ka, matsayinka, mutane za su rinka gabatar da kasuwancinka akan nasu, kamar yadda aka yi wa ɗansa. Saboda haka ya ce raba dukiyar gida biyu, rabi ka kai baitul malil muslimina. Shine mawaƙin yake cewa ka sa wa Amr bin al-As ya raba dukiyansa gida biyu, baka ji tsoron komai ba, tare da cewa shine shugaba a Misra. Wa anta ta'rifu amran fi hawadiriha, kuma kai ka san abubuwan da suke faruwa a cikin birane ma. Walam yaghib anka shay'un fi bawadiha, kuma babu wani abin da yake ɓuya maka. Walasta tajhalu amran fi bawadiha, kuma babu abin da yake ɓuya maka cikin ƙauyuka. Sayyidina Umar ya ƙirƙiro wani irin network na mutanen da suke masu leƙen asiri, waɗanda duk wanda ya bashi shugabanci yakan tura mutane za su zo su bincika su ji yaya kake gudanar da shugabancinka, kana yin adalci, kana yin abin da ya kamata, hatta yanda kake jan mutane sallah ba zai bari ba sai ya bincike ka ya ji. Idan aka ce kana yin abin da ba daidai ba, sai ya yi amfani da wannan wajen tumɓuke ka, ya canza ka. Dan yana faɗa cikin hudubobinsa, musamman hudubarsa ta ƙarshe da yayi, yana cewa: fa inna tabdilal wali abdalu afdalu min aisaru, afwan, fa inna tabdilal wali aisaru min tabdilir ra'iyya. In canza shugaba da yake shugabantar mutane ya fi mun sauƙi akan a ce za a canza mutanen da ake shugabanta. Shugaba mutum ɗaya ne, al'umma ba za ka iya canza su ba, amma shi shugaban za ka iya canza shi don ya zamo an samu al'umma sauƙi. Wannan kenan. Sannan daga cikin ababen da suke nuna zuhudu na Sayyidina Umar da irin mataki na ƙasƙantar da kai da yake da shi, shi Sayyidina Umar, shine wata rana ya wani daga cikin ambassadors na sarkin Farisa, Kisra kenan, ya zo ya isar, ya kawo saƙon zaman lafiya zuwa wajen Sayyidina Umar. Sai zo ya samu Sayyidina Umar a tun farkon shigowansa garin Madina, sai yake mamaki, yake cewa yanzu wannan garin, daga nan garin ne mutanen da suka yaƙe mu suka ƙwace garurrukan Sham a hannunmu, daga cikin garin nan suka fita? Ya ce, aka ce su ne. Aka nuna, ya ce to a nuna masa Amirul Mu'minin ɗin. Sai aka nuna masa wasu daga cikin sahabbansa, aka ce waɗannan su ne. Ya ce waɗannan su ne abokansa, sahabbansa? Ya ce, aka ce su ne. To ku kai ni inda yake. Da suna tahowa sai suka haɗu da Sayyidina Umar a ƙarƙashin wata bishiya a kwance yana bacci a tsakiyar gari a ƙarƙashin wata bishiya. Shikenan shi wannan bala ba ɗan aike da aka aiko, sai abin mamaki ya kama shine ya faɗi wata kalma wanda har yau ana ta maimaita ta, cewa yake cewa: adalta fa aminta fa nimta. Lallai ya kai Sayyidina Umar, ka yi adalci, shi yasa ka samu aminci, har ma ka samu daman ka yi bacci baka tsoron komai. Shine inda mawaƙin yake faɗa: wara'a sahibu Kisra an ra'a Umaran bainar ra'iyyati utlan wa huwa ra'iha, wa ahduhu bi mulukil fursi anna laha suwaran min al jundi wal ahrasi tahmiha, ra'ahu mustalqiyan fi burdatin fara'a fihi al jalalata fi asma ma'aniha, faqala qawlata haqqin asbahat mathalan Wa asbaha al-jilu ba'da al-jili yarwiha, aminta lamma aqamta al-adla bainahum, fanimta nawma qariril aini haniha. Yake cewa lallai wanda ɗan shi sarkin Kisra ya aiko shi ya ga abin mamaki wajen abin da ya gani, kuma ya ƙayatar da shi lokacin da ya zo ya ga Sayyidina Umar bainar ra'iyyati udlan, ya gan shi a jefe, a yashe, a kan ƙasa, a cikin ƙarƙashin bishiya kawai yana kwance. Wa huwa ra'iha, a cikin mutane shine da shugabansu, da ya kamata shine ya ga wani special treatment, sai bai gani ba. Yace wa ahaduhu bi mulukil fursi, kuma shi abin da ya saba gani a wajen sarakunan Fursawa shine kowane sarki zaka gan shi da dogayen katangu ne da kuma masu gadi da makamai suna gadin shi. Yace sai ya faɗi wata magana wanda har yanzu zamani bayan zamani, wa asbahal jilu ba'dal jili yurwiha, zamani bayan zamani, generations after generations, ana rawaito wannan magana din, shine aminta lamma aqamtal adla bainahum, lallai ka aminta saboda ka tsayar da adalci a tsakaninsu. Fanimta nauma qariri, sai ka ci, afwan, sai kai bacci irin bacci na wanda yake qarirul aini, wanda yake hankalinsa a kwance, kuma wanda yake cikin rufin asirin Allah, wanda yake cikin wato farin ciki. Wannan kenan. Bayani ya zo a cikin al-Isti'ab fi ma'rifatil ashab na Ibnu Abdul Barri, wanda yake bayani cewa a game da ranar da shi Sayyidina Umar din yayi wafati, wanda wannan kamar yadda muka faɗa, wannan khulasa ce, wannan ɗan abin da muka gabatar na wannan 'yan mintuna da muka ɗauka khulasa ce akan matsayi na shi Sayyidina Umar da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi na matsayi, wanda muke fatan a ƙarshe za ku yi comparison, kuma in kun yi comparison ɗin ya zamo ka fita ne, ka fita daga cikin ruɗani wajen sanin suwaye waɗannan sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yake cewa an kashe Sayyidina Umar ne, inji kamar yadda Ibn Abdul Barri ya kawo cewa Abu Nu'aymin ya kawo a cikin Al-Isti'ab cewa an kashe Sayyidina Umar a ranar Laraba, bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa an ci garurruka daban-daban da yaƙi a hannun shi, Allah ya wassa a daular musulunci. An kashe shi, ya yi shahada wato a ranar Laraba. Ranar Laraba ana sauran kwana 3 watan Zulhajji ya ƙare a shekara ta 23 da hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya yi khalifanci shi Sayyidina Umar na tsawon shekara 10 da watanni 6, kuma wanda ya masa sallah, saboda tawazi'u irin na Sayyidina Umar, wanda ya masa sallah shine Suhaibur Rumi, wanda da bawa ne ya musulunta, sannan kuma ya zamo shine ya yi masa sallah. Ga sauran sahabbai su Sayyidina Ali, su Sayyidina Umar, su Sayyidina Abdurrahman ibn Auf, Abdurrahman ibn Auf da sauransu dai, amma sai ya zamo ya wannan shi ya masa sallah. Sannan wanda ya kashe Sayyidina Umar shine Abu Lu'lu'ata Fairuz al-Majusi, wanda yake bawa ne ko yantaccen bawa na Al-Mughira ibn Shu'ba. ‘Yan uwa, wannan shine a madakatar mu a yau, a wannan sati, a cikin karatunmu na yau, wanda mun yi shi ne don mu bayyana matsayi na Sayyiduna Umar kamar yadda muka bayyana matsayi na Sayyiduna Abubakar, wanda in Allah ya kai mu sati na gaba, insha Allahu ta'ala, in ana biye da mu, za mu yi bayani akan abin da ya shafi Sayyiduna Usman radiyallahu anhu da kuma Sayyiduna Aliyun karramallahu wajhahu, insha Allahu ta'ala. Da wannan muke fatan saƙon da muke ta ƙoƙarin isarwa kamar yadda muka yi ta jaddadawa cikin wannan karatu, Allah Maɗaukakin Sarki ya isar da shi wajen ‘yan uwa, sannan kuma ya zamo an cimma abin da ake nema wajen gane darajar waɗannan sahabbai da kuma kaucewa ruɗani na mutanen da za su iya zuwa maka da duk wata magana wajen nuna cewa ga wani ƙoƙari na suka ko wata ƙofa da za ta ba da dama wani ya soki sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya albarkace mu, ya daidaita mu akan imani.
Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu tasliman. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.